لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin saduwa a wannan masallaci mai albarka na Gwallaga da ke nan birnin Bauchi. A yau 2 ga watan Rabi' Athani, shekara ta 1446 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 5 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani da tafsirinsa, inda muke karatu daga cikin suratu Ibrahim alaihi salam. Makon da ya gabata mun yi karatu zuwa tun daga aya ta 35 zuwa aya ta 41, wa idh qala Ibrahim. To amma akwai waɗansu daga cikin fa'idoji da waɗannan ayoyi suka kunsa waɗanda lokaci bai sa mun kammala ba, muka tsaya, muka ce da yardar Allah za mu ƙarasa a wannan karatu. Kuma haka ne, da yardar Allah za mu taɓo wani daga cikin abin da ya rage ba mu faɗa ba, sannan sai mu ɗora kuma daga wurin da abin da ya sauka. Yana da kyau mu ƙara tunatar da kanmu da ayoyin da abin da yake cikinsu, saboda mu ƙara fito da abin da yake ciki fili. Wa idh qala Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na'am.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Na'am.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Na'am.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ce ka tuna Ko ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahimu yayi addu'a, ya ce ya Ubangiji na, ka sanya wannan garin ya zama amintacce, kuma ya Allah ka nesantar da ni da ‘ya'yana daga bautar gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Ubangiji na, su dai gumakan nan sun batar da da yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani fa innahu minni, to haka duk wanda ya bi ni wannan kan nawa ne, yana tare da ni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, duk wanda ya saba mun kuma to lalle kai ne mai gafara mai jin kai. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwad, ya Ubangiji na, ni dai na zaunar da wani ɓangare, wani shashi, wani yanki na zuriyata a cikin wani wadi, wani kwari, ghairi dhi zar'in, inda baya, wato inda ba wuri ne mai karɓar shuka ba. Rabbana ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram, a wurin ɗakin ka mai alfarma. Rabbana li yuqimus sala, ya Ubangiji na yi haka ne don su tsayi da sallah. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim, don haka ka sanya zukatan mutane su rinka karkata suna komawa zuwa gare su. Warzuqhum minas samarat, kuma ya Allah ka azurta su daga 'ya'yan itatuwa da kayan marmari da kayan abinci, la'allahum yashkurun, domin su zama masu godiya zuwa gare ka. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq, yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji na wanda shi ya mun baiwar samun 'ya'ya da Isma'ila da Ishaqa bayan na tsufa. Inna rabbi la sami'ud du'a, hakika Ubangiji na mai jin roƙo ne. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Ubangiji na ka sanya ni in zama mai tsayi da sallah, haka zuriya ta ma ka sa masu riko da sallah masu tsayi da ita. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji na kuma ka karɓi addu'ata. Rabbana ighfirli, ya Ubangijinmu ka gafarta mun, wali walidayya ka gafarta wa iyayena, walil mu'minina ka gafarta wa sauran mu'mine ma yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya. Waɗannan addu'o'i na Annabi Ibrahim alayhi salam mun ce a cikin su akwai darussa da yawa. Mun faɗi wasu daga cikin su. Mun yi magana akan batun muhimmancin addu'a a kowane al'amari na mumini. Shi yasa Allah kawai wa iz qala Ibrahimu rabbi, yana da ƙwarai muhimmanci mutum ya gane cewa addu'a kusan ita ce sirrin ibada gaba ɗaya. Shi yasa addu'a mukhul ibada, duk ibada dama don addu'a muke yi. Shi yasa duk inda ka fara zaka ji addu'a. Ana fara karatun Fatiha zaka ji addu'a ya zo ihdinas siratal mustaqim. Kana fara suratul Baqara ka zo na gaba ƙarin ƙarshen sa addu'a ne, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kana zuwa ƙarshen Alu Imran addu'a ce, rabbana abin nan, wayannan addu'o'in na ƙarshen suratu Ali Imran, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum. Saboda haka dai alqur'ani gaba ɗayansa duka addu'a ce. In ka zo ƙarshen addu'an duk in ka zo ƙarshen qur'anin addu'a ce. Qul a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu bi rabbil falaq addu'a ce, a'udhu bi rabbin nas addu'a ce. To haka kuma ita ma sallar addu'a ce a cikinta, da tasbihi da ruku'u da tasbihin cikin ruku'u da na sujada da tahiyya, duk ai addu'o'i ne, ko dai du'a ibada ko du'a masala. To shi yasa sirrin kyautata alaka tsakaninka da Ubangiji shine ka zama mai yawan nema a wurinsa. Shi yasa ka ji dukkan annabawa kullum haka ne, kowane annabi rabbi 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 kawai, Ubangiji Ubangiji. Karka yadda da duk wanda zai haɗa zuciyarka da wani ba da Ubangiji ba. Kuma mun sha faɗa cewa Ubangiji yana so ka je gare shi kai tsaye ne. Alaƙa tsakaninka da Ubangiji ba bukatan shamaki. Ko wanda annabi ya aiko shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ce in zaka roƙe shi ka riƙa bi ta hannunsa ba, ballantana wani wanda bai kai shi ba. Annabawa sun zo su isar da sako ne, su ce su kai mu wurin Ubangiji. Ba a ce in za mu je wurin Ubangiji sai mun zo wurin su su kai mu ba. Su ma bayi ne, suna nema ne a wurin Allah. Don haka mu ma mu nema a wurin Allah kai tsaye. A babin addu'a wannan haka yake. Babin mutaba'a, in za a yi ibada shine ake koyo ya annabawa suka yi, in za a yi addu'ar ya suka yi addu'ar. Amma an zo roƙo Allah kawai ake roƙa kai tsaye. Fa idza sta'anta fasta'in billah, fa idza sa'alta fas'alillah. Zaka roƙa ka roƙi Allah kai tsaye. Fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Sannan mun fahimci a cikin waɗannan ayoyi da Annabi Ibrahim ya ta addu'a, Ita addu'a gwargwadon girman buƙatar, gwargwadon yadda za ka yi ta maimaita ta. Karka ce in na roƙa sau ɗaya magana ta ƙare, in dai babba ce to kai ta maimaitawa. Ku lura, ya yi addu'a akan tauhidi sai maimaita, da ya yi addu'a akan sallah ma sai maimaita, sauran kuma sau ɗaya ɗaya. Rabbi ja'al hadhal balada aminan, magana aminci wannan ƙwaya ɗaya ya isa. An gane? Inni askantu min zurriyati biwadin, Allah ka kawo arziki, farzuqhum min samarati, wannan duk ƙwaya ɗaya ne. Amma batun maganar tauhidi sai ya yi shi sau. Wajnubni wa baniya rabbi innahunna adlalna. Kaga maganar a samu tauhidi wannan sai da ya maimaita. Maganar sallah, rabbana liyuqimus sala, can ƙarshe kuma rabbana rabbi ja'alni muqimas sala wa min dhurriyyati. Don haka in ka zo addu'a, in ka san addu'ar tana da muhimmanci, to kar ka ce in kai sau ɗaya an gama, kai ta maimaitawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana muhimmantar da abin da kai maka muhimmantar ne. Akwai roƙon da in kai sau ɗaya ba za a karɓa ba sai ka sake. Akwai wannan ka sake ma ba za ka karɓa ba sai ka sake. Don haka kar ka zo ka ce ka yi ɗaya biyu, a kai ta yi kawai har sai ka ji an karɓa. Yanzu wannan wanda Allah ya faɗa ne ya ce ya yi sau biyu. To kana ji sauran kuma ya yake a sauran ibada da sauransu. Ina fata ana fahimta. Rabbi ij'al hadha albalada aminan. Muna maimaita maganar muhimmancin neman zaman lafiya da aminci. Ku lura, ya ce Allah ka sa garin ya zama mai zaman lafiya kafin ya ce rabbana inni askantu, na sa iyalaina sun zauna. Ashe sai ka binciki wurin akwai aminci kafin kai ka kawo iyalanka su zauna wuri. Duk garin da zaka zauna in ba aminci kar ma ka tinkari garin. Duk unguwar da ka san ba zaman lafiya, ba yanci, ba aminci, to kar ma ka zauna a wurin. Saboda ibada tana buƙatar nutsuwar zuciya, nutsuwar zuciya kuma tana da alaka da aminci. Allah yana so idan za a bauta masa, a bauta masa cikin nutsuwa da kaskantar da kai. To nutsuwa da kaskantar da kai ba ta samuwa har sai an samu aminci. Wannan dalilin yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi aminci ya tashi lafiya garin su, ba tashin hankali ba fitina. Gidansa akwai abincin yau. Sannan gangan jikinsa da lafiya, ce wannan ai an bashi duniya ne gaba ɗaya. Fa kana mahizat lahu dunya bi hadafiriha. Duk wanda garin su lafiya, jikinsa lafiya, aljihunsa lafiya, to me kuma damuwarsa? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yau kawai. So da rayuwar nan ba ta gobe ake ba fa, yau din kawai. In har ka tashi a asbaha ka wayi gari akwai abinci, ashe tun jiya ka samu kenan. Ai kai babban mai arziki ne. Yanzu lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ya kawo iyalansa a nan da ya ajiye su, akwai abincin gobe? Shi yasa Allah yake cewa duk wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tashi akwai abincin jiya har ya kwana asbaha yana da abinci, to wannan ai mai arziki ne. Wannan mai arziki ne. Mu gane muhimmancin da Annabi Ibrahim da ya addu'a ya ce Allah ka ba su abinci, sai ce la'allahum yashkurun, saboda ina so su gode. Saboda idan kana so Allah ya baka da yawa, to yawan godiyarka ke sa a ƙara maka. Wannan sura ɗaya daga cikin jigajigan manufofinta shine karantar da godiya ga Allah. Shi yasa tun daga farko maganar godiya, wa in ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Sana'a nan kuma la'allahum yashkurun. Allah yana son a gode. Wannan shine abin da ya karanci a bakunanmu. Mun fi neman Allah ya ba mu sama da gode masa akan abin da ya riga ya ba mu. Shi ko Allah yakan ƙara ne ya ga ka gode akan na baya. Da a ce za mu rinƙa nuna wa Allah godiya da yabo da jinjinawa akan samun damar da yanzu za mu roƙan ma, akwai wanda in yi jin yunwa ba ma zai iya roƙon ba, sai dai kawai Allah ya rinƙa jinsa a haka kawai. Amma tunda har ka nutsu ka samu kana iya roƙo, to ka gode wa Allah, akwai wani abun a cikin ka ne. Amma ba ma tunawa da wannan kwata-kwata. La'alla har ya fara kalmar godiya tun ba a samu abincin ba. Warzuquhum, ya Allah ka ba su. Ya juya ya tafi ya bar su, ya ce Allah ya ba su, ya ce Allah kuma ka sa su gode idan ka ba su.
Saboda shi ita godiya tana da alaƙa da sake samu. Allah yana iya baka don ya gwada kai ga ka cancanci a ƙara maka. To idan ya baka ya ga baka gode ba, to ba gobe ba za ka samu ba. Kuma yana ɗaya daga cikin matsalolin yawan wahalanmu da talaucinmu shi ne ba mu gode wa na hannu kuma muna nema a ƙaru. Kuma wallahi arzikinmu ya fi na da yawa daga cikin waɗanda Allah yake son su sama da mu. A yanayin nan da muke ciki, wallahi yanayin ya fi dama-dama sama da yanayin da waɗanda Allah ya fi son su suka shiga ciki. Yanayin da ake ciki a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, a zamanin da ba a taɓa yin zamani mai albarka da Allah yake so irinsa ba. Kuntum khaira umma, inda ta fara aiki shine lokacin da yake da rai. Khairu ummati qarni, lokacin da yake da rai. Amma a wancan lokacin an yi wahala, an sha yunwa, an sha wahala, an sha tasku. Har matarsa za ta ce ba a taɓa cin burodi sau biyu a jere ba tun da yake har ya bar duniya. In yau aka ci burodi to gobe ba za a iya ci ba. Ba a taɓa cin gurasa yau kuma gobe a sake samu ba. Sai dai an samu yau kuma ba ma burodi na wani na gaya ba, gurasa busasshiya. Ba a taɓa ci sau biyu ana yi a jere a yau kuma gobe ma a sake samu. Kuma bayan ya faku da Allah ya kawo arziki, har sahabbai da yawa za su ce annabi su san har ya rasu shi bai taɓa cin irin wannan ba. Wannan kayan daɗi, a ce ga gurasa da mai, ga nama dage-dage, ga wane ne, a suka ce har ya bar duniya shi ba taɓa samun irin wannan ba gidansa. Ai ba baya so ba ne. Ai bakinsa in ya samu abu mai kyau yana ci, kuma umarnin Allah ne kulu minat tayyibat, amma bai samu ba. Sai daga baya albarkacinsa sai muke ta samu, mu kuma ba ma godewa. Ai albarkacin mu yan al'ummarsa ne yasa yayi ta addu'a akan Allah ya ba mu, bai ce shi Allah ya bashi ba. Kullum addu'ar sa mu kuma yanzu Allah ya kawo. Kamar yadda nake yawan maimaitawa, wallahi mun fi arziki sama da kowace al'umma. Me yasa kaga baka ganin arzikin? Wasu irin ka ne suka hana ka, amma shi Allah kan ya aiko. Wasu mahandama, wasu maha'inta, wasu azzalumai, wasu wacece su ne waɗanda sai Allah ya aiko su kuma sai suka riƙe suka hana ka. To laifin waye? Idan kuma kana so Allah ya kwata ma to ka gode, to baka gode wa nanunka ba, sai Allah ya ce su ma su riƙe, sai a maka azaba da rashin godiyarka. Wa qalilun min ibadi shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godewa. Haka mu riƙe wannan ya zama ɗaya daga cikin makaminka wajen samun yawan arziki, shine yawan godewa Allah. Yawan godewa Allah da ɗan wanda kake da shi. Allah yana so ka roƙe shi ka nuna baka da shi, amma ka rinka nuna kuma ka gode da yanzu na hannun naka.